A nan ne unguwar taku? To, ba komai. Eh, ba komai. Ai ni na ga guri, na ga gu. Ah, wato ban san cewa zan haɗu da ke ba. Ai da ban yi kyautar motata ba. Sai da na ɗauki motata na bayar kuma gashi muka haɗu da ke.
Mota.
Ai can na je na tsaya na ɓata lokaci na a wajen wata guzuma. Wata tsohuwar guzuma gaya miki.
To yanzu gashi Allah ya haɗa mu.
Haka ne.
Allah ya sa yanda saurayin Nafisa yake kai ma haka kake.
Habba. Ai karkita da hankalinki. Ai magana saurayin Nafisa da ni. Ai komai namu da zuciyarmu da tunaninmu da hada-hadarmu da san kyauta duk ɗaya muke da saurayin Nafisa. Kawai kamanninmu ne sha bambam. Karki ji komai.
To ina so ka sa a ranka kamar yadda ka ga Nafisa tana son saurayinta.
Yawwa.
Ni ma haka nake son ka.
To shikenan.
Har a zuciyata.
Kuma karki ke san wani abu. Ai duk da kike son ki juya ni. Ai haka zan koma. Da abin da kike so shi nake so a cikin raina.
To shikenan.
Shikenan. Ai ni ba da ma ɗauki ɗan ɓarawo. Tunda Allah ya sa muka haɗu da ke muka yi kacibin kika haɗu da ni na haɗu da ke, to za ki ga kyauta tantagaryarta.
To shikenan.
An gama.
Ai haka ake so.
An gama, ni zan koma.
To.
Bari in ɗan lalubo miki ɗan wani abu kin ɗan sai alewa. Wannan kin sai alewa. Duk haba. To kuma ina abin yake? Ai wannan ki sai alewa sai kin kuma ganni karo na biyu.
To na gode.
Shikenan.
Yanzu sai yaushe zaka dawo?
Ai ko gobe kika ce na dawo kwar gidan nan, wala zan dawo. Da abin da kike so, yanda kike so ki juya na haka zan juyu. Yanda kika san waina a gurin mai ɗana waina. Ta rinka juya waina haka za ki juya ni.
To shikenan, na gode.
An gama.
Aha. Sai mun yi magana.
An gama. Eh, sai kin je ni.
To sai an jima.
An gama.
Na gode.
To kaga ni ina ganin cewar hanya ce guda ɗaya. Kuma kai ka san cewar
Salamu alaikum.
Ɗan sanda? Kwarai kuwa.
Ai ka sani wannan sana'ar tamu tana buƙatar 'yan sanda, aikin 'yan sanda, amma ba ma buƙatar aikin soja.
Kaga.
Kwantar da hankalinka. Za mu je ta tantance. Bakar zuwa. Ina gajiya. Fama. Alhamdulillah.
Ah.
Madalla.
Wash. Barka zuwa.
Yau na gajiya Lafiya.
Ya hanya. Sami kula.
A barkan mu
Ina gajiya ya ƙoƙari. Masha Allah.
Ina gajiya.
Ya hanya wasu alhamdulillah. Ya hanya. Ya kuma. Ah, ina ganin cewar ya kamata ka shiga ka fito musu da ko baka gane ba launin bai.
To. No correction.
All right.
Wallahi komai zanzan.
To, haka ake so. Haka ake so.
Sai dai ranka ya daɗe, ina dama so in gaya ma kuma guri ya ƙurace.
Ina
Ka san naman nan da ka sa a gasa, ranka ya daɗe.
to
Ka san ka ba da man shanu ka ce a taho da shi, to maimakon su soya da man gyaɗa shine suka soya da man shanu.
eh To Ina zuwa.
Man shanu?
Maganar suyan nama da man shanu. Ina mai tabbatar maka yadda na yi bakin nan. Ai ko da man kaɗan ya aka soya shi ina ganin zai huce.
To ba komai, bari in je in ɗauko su.
Samu guri ka zauna.
Abokin
A
ne maka murna da shugabannin ciki guda biyu.
Ina godiya da Allah da ya haɗa ni.
Kuma da fatan idan mun ɗauro za a kwance mana.
Ya kake wannan magana? Ka ganin da kake gani na?
A shekaran jiya na ga kama ran Juma'a.
A
Na ga kama kuna lokacin da ake kuna shigewa na ce wancan an yawa sai kama kai ne wallahi wallahi.
a ai bari in gaya ma wani abu. Kaga in na sa uniform ɗin nan? To wallahi ko kai ka ba a hankali.
Ye.
Allah wallahi. Abin da nake so komai ku ɗauko. Za mu san yadda za yi.
An gama.
Uga, da ganin ɗan sandan nan zai mana amfani.
Okay.
Habba.
Saboda dama muna buƙatar ire-irensu a cikin ƙungiyar nan. Ko ya ka gani?
Haka ne. Kai. Bugu da ƙari. Baya da bayan duk abin da ka fahimta. Wannan ƙaruwa muka kuma ga ɗan sanda. Kana ji ko? Kana ji na? Ga ƙari mun samu na ɗan sanda. Ya ba mu wani aiki mu yi masa da tunanin cewar zuwa gaba shi ma zai saka mu.
A haba, ya shigo da business kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Nake nema baiwa Allah. Mai gidan nake nema domin shi ya gayyace ni zuwa gidansa. Tabbas rashin sani ya sa ya gayyato ki gidansa. Waye sani ma ko kana da kiyashi ya gayyato gidansa? Ai gara kara da kiyashi, kwarkwasa kuma ya za a yi ita? Oho. Kenan tunda biki sani ba, idan uban naki ya dawo ki ce ina mishi neman gaggawa. Idan kuma kin ki za ki koma inda kika fito.
Asma'u! Hindatu! Ina take?
Hindatu!
Hindatu! Zo nan. Waye ce da Nafisa kara da kiyashi ɗaukan mara sani? Waye?
A'a, mu ba wacce ta zo gidan.
Har kimsu. Zama ki gani? A gaya magana a wajen zuwa sami kun tambaye ku ce za ku mun gyara? To ƙarya ne. Nafisa ta wuce kara da kiyashi. Zinariya ce! Bari in gaya muku gaskiya. Kai, ina son Nafisa fiye da komai a rayuwata. Idan za ku girmama ni, ku girmama ta. In za ku mutu wulakanci, to za ku wulaƙanta ni. Ku wannan wuri, ko ni ko mun umarta ku kana da kiyashi zai zama. Ku wannan wuri. Ku mai ne ka ta. A?
Haba! Amma kai kana nema ka ban kunya. Ai bai kamata ba abin da kake. A ce saboda yarinya ka sa yaran ka kai ta cin mutuncin. Wannan bai dace.
Kana son ka ce mun sai in bari yarinyar tawa ta shigo kuma a gaya mata magana? Kamar wayannan suna gaya mata magana?
Au, to ta nan ka bullo? To ina so in gaya ma ka sani. Su yaranka da kake cin mutuncinsu, kake musu wulaƙanci har da zagi. Shekara da shekaru kake tare da su, kuma su ne suke nemo maka. Ita kuma waccan da kake cin mutuncinsa saboda ita, sai dai ta ci abin da suka nemo.
To bari in gaya maka.
To ka tsaya ka yi karatun tare.
Nafisa tana da kima da daraja a wurina. Wacce in dai Nafisa tana gabana ina kallon ta.
Eh,
Ka tabbata da buƙatar ta biya.
au,
Ba wani wanda zai zo ya ce zai sa ya taɓa Nafisa. Ko da baki baƙar magana ƙyale shi.
To shi kenan. Baka ɗau shawarar da na baka ba kenan.
A bari in gaya maka.
Na ce baka ɗauka ba.
Bari in gaya maka.
Eh.
Idan ma ƙoƙari kake yi ka sako wata magana da za ta iya taɓa darajar Nafisa.
To,
Ka je. An ko kaki. Rai zai iya ɓaci.
Allah baka haƙuri. Sai Dai kuma ban san ran waye zai ɓaci.
Ni dai na ce rai zai iya ɓaci kurum.
To rai na ne zai ɓaci ko kuma ran su ne zai ɓaci?
Ni dai na ce rai zai ɓaci.
Ya?